Wa
وقال في فاطمة رضي الله عنها.
Na'am.
وقال في فاطمة رضي الله عنها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin Sayyidatuna Fatima, Allah ƙara yadda gare ta.
أنها بضعة مني.
Cewa Fatima ta tsokanya ce da gare ni.
يغضبني ما أغضبها.
Duk abin da ya fusata ta, to haƙiƙa zai fusata ni.
وقال لعائشة في أسامة بن زيد.
Shugaba ya faɗa ga Sayyidatuna Aisha a cikin Sayyidina Usamatu ɗan Zaidu.
أحبيه.
Ce Aisha, ki so Usama.
فإني أحبه.
Saboda ina son sa.
وقال آية الإيمان.
Yana ɗan mitsitsin yaro.
نعم على
A lokacin irin abu na yaranta, ɗan majina-majina haka. To sai ta ga shugaba yana tsaftace masa majinar, sai take cewa, "Ya Rasulullahi, kai da kanka, banni mana in gyatta masa." Shine sai shugaba ke gaya mata haka. Ɗan gata.
وقال آية الإيمان حب الأنصار.
Shugaba ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar imani ƙaunar sahabbai ansaru, 'yan Madina.
نعم، وآية النفاق بغضهم.
Alamar munafunci kuma ita ce ƙyamarsu. Allah kiyashe mu.
آمين. وفي حديث ابن عمر.
Ya zo a cikin hadisin sayyidina Abdullahi bin Umara.
من أحب العرب فبحبي أحبهم.
Wanda duk ya so larabawan kirki, to haƙiƙa saboda ƙaunata ne ya so su.
ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم.
Wanda kuma ya ƙi larabawan kirki, to haƙiƙa saboda ƙiyayyata ne yake ƙin su.
فبالحقيقة.
Wannan idlaƙin ba zai ya zama a bisa idlaƙin yake ba.
Na'am.
Dole sai an yi takhsisinsa.
Gaskiya ne.
Ba zai zama shugaba yana nufin duk balarabe sai a so shi ba. Na kirki daga cikinsu, mutanen kirkin a ciki.
فبالحقيقة من أحب شيئا أحب كل شيء يحبه.
A haƙiƙan lamari da duk wanda yake ƙaunar wani abu, to zai so duk abin da yake ƙaunar wannan abu.
نعم. وهذه سيرة السلف.
To wannan ita ce tadar magabata a wannan babi na soyayyar ma'aikin Allah.
حتى في المباحات.
Hatta a cikin abubuwa na abubuwan da Allah ya halatta, kamar abinci, kamar abin sha, kamar tufafi.
وشهوات النفس.
Duk abin da zai suturta ka amma izininsa, in ba alhariri ba ne a gare ka kai namiji, ba kuma zinare ba ne a babin ado. To amma hatta a wannan wanda ba a lazumta musu cewa sai yanda yake sa tufafi za su sa ba, amma magabata bibiyar yaya ma'aikin Allah ke sa tufansa yake suke. In sun ji yanda ma'aikin Allah ke sa tufafi, to su yi ƙoƙarin ya zama su kamanta. Abinci shi ma duk abin da Allah ya halatta, ba ce maka ga wani nau'i na abinci ko wani abinci mu'ayyani shi Allah ya fi so ka ci ba. A duk abin da Allah ya daɗaɗa maka, ya yassare maka, in dai halaliyarka ne, to ka ci. Amma hata a wannan ɗin lalibe suke su ji wani irin abinci yake so sallallahu alaihi wa sallam, saboda su dinga lazimtar abincin da suka san ya fi son sa. Saboda me? Saboda tsabar ƙauna gare shi, soyayya su ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na yi muku tambayi jiya akan mada'ihu ko?
Na'am.
To in an yi magana ani ɗauka nake da masu hankali ake. To na samu wani ɗan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi wata tambaya. Wataƙila sai ya samu shubahar cewa ko ina nufin cewa duk sanda za a yi ma'aikin Allah sai dai a ta fashewa da kuka. To ba haka ake nufi ba. Kuka ko rashin yin kukan ba shine maƙasudi ba, shine abin nema ba, ba shine ladabin da na kira al'umma zuwa mai ƙoƙarin mu gyatta yadda muke mada'ihun mu ga sayyidina Rasulullahi ba.
Ladabin, ai abin cikin ladabi, ai shi cikin girmamawa, ai shi cikin tsafta, ai shi cikin mutuntawa. Wannan shine makasudi, shine abin nema. Idan baitukan irin ratsa da suka yi maka ya zama hawaye ne ya zubo maka, falillahi alhamdu. In ya zama irin ratsa da suka yi maka kuma a marmashi suka saka, falillahi alhamdu. Ko me za a yi dai a yi shi cikin cikakken ban girma ga halar sayyidina Rasulullah, a halarto girmansa, a halarto kwarjininsa, a ƙaddara kamar a gabansa ake yi. Wasan da ka san in kana gabansa ba za ka yi ba, to kar ka yi shi a bayan idansa. Shi ne abin da nake nufi. Sanda duk za mu yabi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, mu dinga ɗauka kamar cewa gashi a gabanmu ne muke yaban nasa. Irin yadda za a kintsu, a nutsu, kowa ya zama ya shiga cikin taitayinsa. Yau inda a ce ga shugaban ne a gabanmu za mu yabe shi, to haka ake neman mu, ko da ba ma ganin nasa, to mu dinga lazamta wannan ladabi da wannan cikakken ban girma gare shi. Ba kuka ne makasudi ba, ba murmushi ne makasudi ba. Waɗannan ahwali ne, ya danganta ga nau'in baitukan, ya danganta kai kanka a daidai lokacin me Allah zai jefo a tare da kai. To wannan ita ce manufata.
Na'am.
Ba cewa nake a duk sanda za a yabi ma'aikin Allah sai an fashe da kuka ba.
Na'am.
Yau. Masha Allah. Aha.
Na'am. Wa shahawatin nafsi.
Da soye-soyen rai.
Wa qad qala Anas hina ra'a an-nabiy sallallahu
Ko mu ce marmarce-marmarce, tun da zancen shugaba ake. Shugaba ba shi da sha'awa. Da haka in an ambaci sha'awa nan sai dai mu ce marmari, ba sha'awa ba irin ta sauran mutane. Marmari, abubuwan da aka san ma'aikin Allah yana marmarinsu sallallahu alaihi wa sallam.
وقد قال أنس حين رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتتبع.
Kuma abubuwan da za a jeranto a bayar da misali sun daɗa fassarawa cewa e marmari ake nufi. Ga misali na farko.
Na'am.
Anasu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Ra'a النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya taɓa ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama
يتتبع الدباء.
An kawo abinci, to an yi miya kamar miyar taushe haka, ya zama akwai abin Nana kabewa a ciki. Sai ya lura shugaba sallallahu alaihi wasallama yan raguwar kabewa da bata narke ba, ma'aikin Allah yana bi yana tsitsinta yana jefawa a baka.
Na'am. Min hawalai alqas'ati.
Eh, a gefen akushin da aka kawo abincin.
Fama ziltu uhibbu ad-dubba min yawmi izin.
Sayyidina Anas ya ce tun daga wannan rana da na ga ma'aikin Allah yana tsintar kabewa a cikin abincinsa, wato yana marmarinta, tun daga ran nan ban gushe ba ina son kabewa.
Wa hadha al-Hasan ibn Ali.
Ga sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali.
Wa Abdullah ibn Abbas.
Karramallahu wajhaihima.
Amin. Wa Abdullah ibn Abbas.
Ga kuma sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, Allah ya kara musu yadda.
Wa ibn Ja'far.
Da sayyidina Abdullahi ibn Ja'farin.
Atau Salma.
Suka zo wa sayyidatuna Salma.
Wa sa'aluha an tasna lahum ta'aman mimma kana.
Shawushar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a yaren Qadiriyya, kuma a yaren kowa da kowa khadima, khadimar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wa sa'aluha an tasna lahum ta'aman.
Suka tambaye ta ta yi musu abinci.
Mimma kana yu'jibu rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Daga irin abincin da yake ƙayatar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Wa kana Ibn Umar yalbasu an-ni'ala as-sibtiyata.
To ka gani, Hatta abinci bibiya suke, suna laliban wani irin abinci ma'aikin Allah yake marmari. Daga sanda suka ji abincin da yake marmari, to a ran daga ran na wannan abinci ya samu wata daraja ta daban, kowa ma shi yake marmari, shi yake so ya ci.
وكان ابن عمر يلبس النعال السبتية.
Sai na Abdullahi ibn Umara ya kasance yana sa takalma sambatsai.
ويسبق
Me yasa ake sa su? Saboda su ne irin nau'in takalman da a mafi yawancin lokuta shugaba yake sawa. Su ne kamar wannan takalmi ne wanda ake yinsa da jemammiyar fata. Kaga wannan fata ce jemammiya. To irin wannan takalmin da aka yi shi da fata jemammiya wacce ba gashi a jiki, to shi ake kira anna'alus sabti ko anna'alus sabtiya, wato takalma sambatsai. Duk da shi wannan bai zama a irin shakalin yadda sigar ta takalmin ma'aikin Allah ɗin take ba, duk da na ga ana ta yaɗa wasu a social media ana nuna cewa takalmin kamar na ma'aikin Allah ne, ba haka ba ne. Waɗannan sun saba da yanda malamai suka bayani dalla-dalla na yanda sigar takalmin manzan Allah take. Sun saba, ba haka suke ba. To wannan dai kurin saboda ku ga, kun ga nan fata ce, nan fata ce, nan fata, duk fata ce aka jeme ta aka yi. To irin wannan salon takalmin wanda aka jeme fata aka yi ta da shi, to ma'aikin Allah yana son su, yana yawan sa su. Amin, amin, amin.
ويصبغ بالصفرة.
Akwai wasu ɗin wanda ‘yan uwanmu buzaye su suke yin wannan. Akwai waɗanda suke yi a daɗin wanda fankace ce. To wannan shine mai shatar irin takalmin shugaba ɗin sallallahu alaihi wasallam, ga wanda ya fahimci wanda nake nufi a cikinku.
Ya yi kamar shan kalangu tsakiya can ya faɗi.
Can kuma daga daidai kan an yi masa tsini haka. Eh, akwai zanensa, wani zubin kukan yi shi a hula ko a wani abubuwa haka a yanzu. Eh, ana yin sa. To wannan shine ainihin shakalin yanda shatar takalmin na ma'aikin Allah yake, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ويصبغ بالصفرة.
Kuma shugaba sallallahu alaihi sallama yakan rina gashinsa da abin da yake mai yar ani yar ani.
إذ رأى النبي صلى الله عليه وسلم يفعل نحو ذلك.
Yanzu an ce yar ani, 'ya'yan Hausawa ba za su gane ba ko? Sai an ce yalo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ɗorawan ma yanzu 'ya'yan Hausawa sun san ɗorawan ne? Ni kaina yanzu na jima rabon da na ga ɗorawa. Da duk lokacin ta in yayi ana kaɗuwa daga gonakin malam a kawo mai ta sha, amma ni yanzu in sa ta ido na ma na mance shekarun. To ma yake Allah yakan rina gashinsa da abu mai wato yar ani yar ani.
ومنها بغض من أبغض الله ورسوله.
Ba wani abu da aka tsallake?
ويسبغ بالصفرة.
To waya To shi Ibnu Umaran ake magana. Ibnu Umar yakan rina gashinsa da abu mai yar ani yar ani ƙidra annabi sallallahu alaihi wa sallama.
يفعل ذلك.
Tun daga lokacin da ya ga shugaba sallallahu alaihi sallama yana aikata haka, sai ya lazumce shi.
ومنها بغض من أبغض الله ورسوله.
Yana daga alamomin ƙaunar shugaba sallallahu alaihi sallama kyamar duk wanda yake ƙin Allah, yake ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To ka ƙi shi.
ومعاداة من عاداه.
Da gaba da duk wanda yake gaba da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ومجانبة من خالف سنته.
Da kuma nisatar Wanda duk ya saba sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
وابتدع في دينه.
Ya ƙagi bid'a, bid'a ta ɓata a cikin addininsa.
نعم، واستثقاله كل أمر يخالف شريعته.
Haka na yana daga alamomin ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ya ji nauyin duk wani abu da ya saba da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، قال الله تعالى:
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa:
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله.
Ba za ka taɓa samun mutane ba da suka yi imani da Allah, suka yi imani da ma'aikin Allah, suka yi imani da ranar lafira, su dinga wato bayyanar da ƙauna ga wanda ya kangare wa Allah, ya kangare wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
نعم، وهؤلاء أصحابه صلى الله عليه وسلم.
Walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum.
نعم.
Ko suwaye kuwa suka kangare wa Allah da manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama, to ba za su ƙaunace su ba in dai sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira. Sawa'un iyaye ne suka kangare wa Allah, suka kangare wa manzon Allah, to ba za a so su ba. ‘Ya'ya ne suka kangare wa Allah da ma'aikinsa, to ba za a so su ba. ‘Yan uwa ne suka yi wannan kangara, dangi ne suka yi wannan kangara, ba wanda za a gabatar akan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa kake da mutum, ko yaya kake da mutum, to a bayan Allah da manzon Allah yake. Amin.
وهؤلاء أصحابه صلى الله عليه وسلم.
Waɗannan sahabbansa kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
قد قتلوا أحباءهم.
A saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da imani da abin da ya zo da shi, sun kashe masoyansu a fagen daga.
وقاتلوا نعم، وقاتلوا آباءهم.
Sun yaƙi iyayensu.
وأبناءهم.
Sun yaƙi ‘ya'yansu.
في مرضاته.
A cikin yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال له عبد الله بن عبد الله بن أبي.
Daga irin wannan, wata rana Abdullahi dan Abdullahi dan Ubayyu dan Salula ya taɓa faɗa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
لو شئت لأتيتك برأسه، يعني أباه.
Saboda irin sharrin da uban yake kuntukawa a musulunci da izayar da yake ga sayyidina Rasulullahi, wata rana ɗan ya ce da ma'aikin Allah, ce, "Ya Rasulullahi, in kana so zan je in tsinko kansa in kawo maka." Ma'aikin Allah bai bar shi yayi haka ba. Ma'aikin Allah ya hana shi. Har da lokacin da izayar tasa ta yawa, ya zama ma'aikin Allah ya izinin a kashe shin, za a kashe shin, ya nemi shi zai yin, ma'aikin Allah saboda jin kai, saboda in yi haka tsawon rayuwarsa ba zai taɓa manta da wannan ba. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
ومنها
Yana da gare ta
أن يحب القرآن الذي أتى به.
wato alamomin soyayyar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, mutum ya so alƙur'ani
الذي أتى به صلى الله عليه وسلم.
wanda shi shugaba ɗin sallallahu alaihi wasallama shi ne ya zo da mutane shi.
وهدى به واهتدى.
Ya shiryi al'umma da shi, kuma shi akan kansa ya shiryu da irin shirye alƙur'ani.
وتخلق به.
Ya ɗabi'antu da ɗabi'un alƙur'ani.
حتى قالت عائشة رضي الله عنها:
Har dai Ummul muminin sayyidatuna Aisha take cewa:
كان خلقه القرآن.
Tadodin shugaba sallallahu alaihi wasallama sun kasance alƙur'ani ne baki ɗayansa.
نعم، وحبه
Da ka sayyidina Rasulullah alƙur'ani ne a tafiye.
وحبه للقرآن تلاوته.
Kaunar masoyin ma'aikin Allah kuma ga alƙur'ani shine yawaita karatun alƙur'ani.
والعمل به.
Da kuma aiki da abin da alƙur'anin ya zo da shi.
وتفهمه.
Da kuma neman fahimtar haƙiƙar saƙon da alƙur'ani yake ɗauke da shi, fahimta ingantacciya.
نعم، ويحب سنته.
Yana daga alamomin ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda duk yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya so sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، ويقف عند حدودها.
Ya tsaya nan ga iyakokin sunnar ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ina ƙaunar ma'aikin Allah, ina kuma kore sunna baki ɗaya, ka ce kai sai Ƙur'ani ka yadda da shi, ba ka yadda da sunna ba. Ko ka yi da ƙaunar manzon Allah, babu alamar ƙaunar. Kuma yanzu a ce kowa komai zai inganta ga kowa, amma banda manzon Allah.
Na'am.
Yanzu littafai nawa aka yi na tarihi, na tarjama, wanne mutanen nan suke inkari a ciki?
Babu ko da.
Duk a labarai kai ba wanda za ka karyata sai labarin manzan Allah. Duk azantuka ba wanda za ka karyata sai zancen manzan Allah. Duk a littattafai ba wanda za ka karyata sai littafin da ya ƙunshi sunnar manzan Allah. Ni ko magana jari ban ji suna suka ba, ko gulma ban ji suna suka ba, amma sun soke sunnar baki ɗaya, sun ce bata inganta ba. Wannan wani irin hankali ne? Wannan wani irin tunani ne? Ya za a ce gaba ɗayan sunna bata inganta ba? Ta ya zai zama gaba ɗaya bata inganta ba? Duk magabatan musuluncin nan duk maƙaryata ne, wato duk gaba ɗayan ummatu Muhammadu ɗin nan da suka gabata suka ruwaitar da hadisan duk maƙaryata ne. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. Ya kamata wanda zai ce ba wata sunna da ta inganta daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zama kuma ya kore duk wani littafi ma ya kore shi. Duk littafan tarihi sai ka soke su, duka ƙaryata su. Sauran littafai ma na sauran ilimai, kowane littafi aka yi a kowane fanni aka yi shi, duk sai ka ƙaryata. Ka tsaya kurin kai sai ƙur'anin kurin. Littafan luga duk ƙaryata su, nahawu tasrifi duk ƙaryata su, ai ba ƙur'ani ba ne su ma. Nahawu ya inganta, tasrifi ya inganta, luga ta inganta, tarihi ya inganta, kurin abin da ba zai inganta ba sunnar Manzon Allah. Duk ilimai baka sukar su, baka musun su, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da wace hujja kake soke ta? Wai da alƙur'ani, alƙur'anin da gaba ɗaya daga farkonsa har ƙarshensa ba abin da ya illa tabbatar da sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda ya ƙaryata sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kamata ya gaskata alƙur'ani ba. A hannun wa aka samu ƙur'anin? Wa aka sauka wa ƙur'anin? To ka ce ai ga Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. To ita ya kai kasan gaskiyarta? Ya kasan gaskiyar ita wannan ayar? Kana magana da mala'iku ne? Ana ma wahayi ne? To ta ina kasan ingancin? Ai ba ma ta hannun shugaban ba, ta hannun al'ummarsa waɗanda suka cira da gare shi. Wannan zamani su cira, wannan zamani su cira, wannan kuma waɗanda suka ciri ƙur'anin nan su suka ciro sunnar. In dai har ba za a samu wata sunna da ta inganta ba, gaba ɗaya za a soke ta, to ya wajaba su tafi tare da ƙur'anin duk a soke su.
قال سهل بن عبد الله.
Sahlu ɗan Abdullahi Tustari ya faɗa.
علامة حب الله حب القرآن.
Alamar ƙaunar Allah ita ce ƙaunar Alƙur'ani.
وعلامة حب القرآن حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Alamar son Alƙur'ani kuma shine son shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وعلامة حب النبي صلى الله عليه وسلم حب السنة.
Alamar son shugaba sallallahu alaihi wasallama ita ce son sunnarsa.
وعلامة حب السنة حب الآخرة.
Alamar son sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine san lahira.
وعلامة حب الآخرة.
بغض Na'am.
Ka ji malaman fa. Eh, ba ɗingile wando ne alama son sunna ba.
Na'am.
Ba wata shakali yanda kai kasin baka ko kai gemunka ko kai menene, wannan duk ba shine alama son manzon Allah ba. San lahira shine alama kana son sunnar Manzon Allah, san lahira. A yau mutum nawa ne suke son lahira? A sai an muku fassara. Au gulamun nabi, akwai wasu kaciya ne a lamarin? To za a je lahiran ne ba a mutu ba? Ai ba inda za a kaso lahira ba ka so mutuwa ba. Ai duk wanda zai so lahira sai ya so mutuwa. Amin. Allah ji kan sharfi uwaisu. Dan wannan makarantar taku ne, shine kakanku. Allahu akbar. Yau shekara nawa ba a filin. Allah ji kansu, Allah gafarta musu, Allah ya ba mu cika da imani.
Wa alamatu hubbil akhirati bughdud dunya.
Alamar ƙin duniya kuma, alamar ƙin san lahira shine wato ƙin duniya. Alamar kana san lahira shine ka ƙi duniya, ka ƙi tarkacenta, ka ƙi ƙyale-ƙyalenta.
Na'am, wa alamatu bughdid dunya alla yaddakhira minha illa zadan.
Tauha, ga fa karatun fa yau ana yin sa fa. Ga masana sunna fa suna faɗan yaya alamomin san sunna yake, yaya alamomin koyi da manzon Allah ɗin suke. Ka ji alamar san lahira wato gudun duniya. Alamar gudun duniya da ƙin duniya ya zama ba za ka tanadi wani abu ba, za ka ɓoye wani abu ba daga tarkacen duniya, in ban da abin da za ka yi guzarin lahira da shi.
Wa bulgatan ila al-akhirati.
Eh, da abin da zai ishe ka tsoruri yadda za ka kai ga gacin lahira. Iya cinka da shanka kurin kurin, iya ci da sha, ka rayu ya zuwa 'yar muddar da Allah ya rubuta maka za ka yi, kuma kafin ka tafi zuwa ga matabbacin. Wannan su ne alamomin ƙaunar san manzan Allah, su ne alamomin ƙaunar sunnar manzan Allah, su ne alamomin kuma kwaikwayon manzan Allah. Duk abin nan da aka faɗa akan haka manzan Allah yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah lahira yake so ba duniya ba, ba ya son duniya ba, kuma ya ɓoye wani abu na duniya, bai taɓa ɓoye wani abu na duniya ba, sallallahu alaihi wa sallam. Shi shugaba sallallahu alaihi sallama hatta abin da za a ci a sha ɗin ma baya ɓoyewa, gwargwadon ci da shan ma ma'aikin Allah baya ɓoyewa. Yanzu za a kawo maɗuɗuwar dukiya gaban shugaba sallallahu alaihi sallama, a inda aka kawo ta nan ba zai shiga da ita gida ba, inda aka kawo ta a nan zai zazzage ta, a nan zai rabar da ita, a nan zai yi sheƙi da ita, ya yi watsi da ita. Fucika ba zai kwanda ita ba. Amma dai ba sai mun irin wannan faifayewar ba. Eh, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ai ba kowa ne zai iya yin irin wannan na shugaba ba sallallahu alaihi wasallam. Ka kwana ba facika, babu dan abin da za a yi cefa nan gobe. Ai mu a yau, mu musulman yau, ai ƙarshen bala'i kenan, ƙarshen musiba kenan. Eh, na haka sai mu kamanta, sai mu kwatanta, kada a faifayi.
Sai na ji kana sa sai mu tsaya a halal. Sai na ji kana cewa sai mu tsaya a halal.
Mu tsaya?
A halal, haka na ji kana faɗa.
Eh, mu tsaya a halal ɗin. Eh, mu takaita a halal. Ita kanta halal ɗin kuma in za ka tsananta koyin kuma to ka takaita ta akan ci da sha. To akwai masu koyin?
Allah ya ba mu.
Akwai masu gasa a wannan fagen?
Sun karanta.
To wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
falyatanafasul
Ba ma jin daɗin wannan gaskiyar, ba ma jin daɗin wannan haƙiƙa, amma kuma ita ce gaskiyar. Ko mun so ta ko mun ƙi ta, ko mun ji daɗinta ko ba mu ji daɗinta ba. Shi yasa ba wanda ya ji daɗi irin sufaye, sun ji daɗinsu. Ba wanda ya hau kan wannan saitin sai sufaye.
Gaskiya ne.
Sufaye na Allah, na haƙiƙa, na gaskiya.
Na'am.
Yanzu ka ga Shehuna Ibrahim Mu'azzam, Allah ya hutar da shi.
Gaskiya ne.
Wannan da haya gaga da wannan hayaniya, shi ya san ma me ake, ina ruwansa?
Allah bai sani ba. Allah Allah kawai.
Yanzu ya sanya ajiye abin da zai ci gobe?
Ba ruwansa. Sai goban ta.
Abin da duk Allah ya kawo na lokacin ne, kuma duk abin da Allah ya kawo ba nasa ba ne, rabon na kusa ne waɗanda suke kewaye da shi.
Zai rabawa.
Wani zubin har tunani nake ya zama inda ina da iko, yaran nan da suke kewaye shi in sa musu da baibayi.
Ni wallahi. Ƙwarai.
To Allah hore mana kwaikwaitawa.
وقال ابن مسعود.
Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin ya faɗa.
لا يسأل أحد عن نفسه إلا القرآن.
Kar wani ya tambayi kansa game da matsayinsa a cikin ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Alƙur'ani. In kana so ka san yaya nauyin ƙaunarka ga Allah take, yaya nauyin ƙaunarka ga manzon Allah take, to babban ma'aunin shine Alƙur'ani.
فإن كان يحب القرآن فهو يحب الله ورسوله.
Idan ya kasance yana son Alƙur'ani so na haƙiƙa, to tabbas yana son Allah, yana son manzon Allah.
ومن علامات حب النبي صلى الله عليه وسلم.
Yana da alamomin soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
شفقته على أمته.
Jin kan mutum da tausayinsa a bisa al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ka dinga kishin al'umma, ka dinga tausaya mata, ka dinga jin kanta. Abin da zai damu al'umma ya dame ka, abin da zai cutar da al'umma hankalinka ya dinga tashi a kansa. Wannan yana daga alamomin ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan tarbiyya ce irin tarbiyyar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. To haka ɗabi'arsa take. Haka in aka ganka ka sifanta da irin wannan ɗabi'ar, to alama ce ta cewa kana ƙaunarsa. Allah ka hore mana.
آمين. ونصحه لهم.
Da kuma nasiharsa gare su.
وسعيه في مصالحهم.
Da kuma faɗi tashinsa a cikin tabbatar da maslahohin al'umma kafin nasa maslahohin.
ورفع المضار عنهم.
Da ƙoƙarinsa a fagen ije duk abin da yake mai cutarwa ga al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
كما كان صلى الله عليه وسلم بالمؤمنين رؤوفا رحيما.
Irin yadda shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama Allah ya yi shi mai tsananin jin ƙai, wato mai tausayi ga muminai ko mai jin ƙai gare su.
ومن علامة تمام محبته.
Alhamdulillah, Allah ya sa irin kankan da nake, Allah ya sa a wannan layin take.
نعم.
Allah ya jarabce ni da irin wannan karambanin.
نعم.
Ba na ganin zarau sai na tsinka. A taɓa ɓato yau, a taɓa gwamnati gobe, a taɓa waye gobe, a taɓa waye, a ce a yi kaza, a ce a yi kaza. To Allah ya sa a wannan layin ne. Insha Allah a wannan layin ne, ba ƙaƙala ba ne, ba san iya yi ba ne, ba neman sai an ci gyaran kowa ba ne. A damuwa ce da maslahar al'umma, damuwa kuma da abin da zai cutar da al'umma in an hango shi.
ومن علامة
Ba kuma renawa ba ne, ba reni ne ga shugabanni ba. In ka ɗauki wannan ɗin, ba wani abu da za ka ce gashi ana yakushinsu, sai dai a gaya musu gaskiya, kuma gaskiya in an tashi faɗarta ake yi gwargwadon iko cikin luɗufi, ba dai a birin-birin ba, za a yi birin-birin ba, amma kuma ba kuma za a yi abin da sigar cin mutunci ko tozartawa ba. Haka yake, haka muka ga malam yana yi.
ومن علامة تمام محبته.
Yana daga alamomin cikar ƙaunar mutum ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
زهد مدعيها في الدنيا.
Gudun mai da'awar ƙaunar ta manzan Allah a cikin duniya. Kun ji fa, yanzu ku gaya min duk alamomin nan, ina kuka ji zancen ɗin gire wando? Ina kuka ji zancen tsayin gemu? Magana yake ta zunzurutun haƙiƙar saƙon na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana zancen ƙunarin saƙo, kai kana zancen ɓawo, abin da yake matsayinsa bai fi matsayin ɓawo ba a ciki. Ka tozarta ƙunarin saƙon, kai riƙo da ɓawo. Me kenan kai?
An yi ba.
To yana daga muhimman alamomin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin masana addinin, gudun duniya.
وإيثاره الفقر.
Kaji fa, da kuma zaɓin mai soyayyar ta manzon Allah, zaɓinsa ga talauci akan wadata.
واتصافه به.
Ba ma zaɓin ba, mujarradin zaɓi kurin, kuma ka sifanti da shi talaucin. Eh, a same ka za ka iya mallakar miliyoyin, za ka iya mallakar watakila ma biliyoyin, amma ya zama ba su ɗaɗa ka da ƙasa ba, ba ta su kake ba. Ka zaɓi irin salon rayuwar ma'aikin Allah, ka zaɓi talauci. Sai na Rasulullahi bisa zaɓi ya zaɓar kansa rayuwa a cikin talauci, ba don talaucin ya zame masa na ƙaƙa na kayi ba. To ka zama kai ma kana da hanyar da za ka iya samu ɗin, amma ka zaɓi salon rayuwar da manzon Allah shi ya fifita, shi ya zaɓa. Amin. To Ubangiji, mu dai muna neman tsaka-tsaki. Muna roƙon tsaka-tsaki alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam, saboda ba kowa zai game da matsanancin kuma ya zama ya jure hakan kuma ya zama an wanye lafiya ba. Ba kowa ne zai iya jurar haka ba. Ba kowa zai jura abin da manzon Allah ya jura ba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Akwai waɗanda idan talaucin yi tsanani halaka yake sabauta musu, irin yadda wadata in ta yawaita take sabauta halaka. To a mafi yawancin lokuta shi ma talaucin in ya tsananta halakar yake jawowa shi ma. Da haka a kowane ɗarafin kaga akan tsananin wadata Allah yake cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Kaga a wannan kuma alayin kuma tsananin talauci kuma ma'aikin Allah shi yake faɗa sallallahu alaihi wasallama, kadal faqru an yakuna kufran.
Ya Allah.
Kadal faqru an yakuna kufran.
Ya Allah ya Rahman. Subhanallah.
Muna roƙon tsaka-tsaki.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka rangwanta mana, Allah ka sassauta mana.
Amin ya latif.
Bar shugaba sallallahu alaihi wa
Amin ya latif. وقد قال صلى الله عليه وسلم لأبي سعيد الخدري.
Wannan abin da nake gaya muku shi yake nufi tsakaita. Ina roƙonka al-iqtisada fil faqri wal ghina, tsaka-tsaki tsakanin wadata da kuma talauci. Kakka jarabce ni da wadata wacce za ta halakar da ni, kar kuma ka jarabce ni da talauci wanda zai halakar da ni.
Amin.
Ina roƙonka tsaka-tsaki abin da ke tsakanin talaucin da wadatar, abin da ba zai halakar da ni ba, ba kuma zai mun sababin halaka ba.
Na'am.
Allah ka ba mu.
Amin. وقد قال صلى الله عليه وسلم لأبي سعيد الخدري.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗa ga Abu Sa'idin Al-Khudri.
إن الفقر إلى من يحبني منكم.
Haƙiƙa talauci zuwa wanda yake ƙaunata da gare ku.
أسرع من السيل من أعلى الوادي أو الجبل.
Ya fi gaggawar zuwa ya riski masoyina fiye da irin yadda ruwa yake gaggawar kwararowa daga saman tudu zuwa cikin zaza.
Irin yadda ruwa yake tahowa shu daga saman tudu zuwa cikin zaza ya kwaranyo, to irin wannan garajen da ruwa yake na kwaranya, to talauci ya fi sauri, ya fi gaggawar kwaranya zuwa ga masoyina, soyayya ta haƙiƙa.
أو الجبل إلى أسفله.
Ba arha ake son manzon Allah ɗin ba sallallahu alaihi wasallam. In ka gaskata cikin ƙaunar, akwai ibtila'atu, akwai imtihanatu, akwai jarrabawa. Ubangiji bayin da suke da wazani a wajensa, waɗanda yake la'akari da su, baya ƙyale su su wataya a rayuwa. Duk bawan da Allah yake ganinsa da ƙima, yake ganinsa da daraja, ba zai zauna lafiya ba, ba kuma zai ji daɗin rayuwa ba. Idan ka ga an sahare maka, kana ta wadaƙa irin yadda ranka take so, kana ta ninkaya cikin ni'imomi a wannan sararin, to tsaya ka sake tunani, ka ji tsoron makomarka, saboda ba al'ada Allah ba ce haka. Wanda ba shi da matsayi a wajen Allah, wanda Allah ya bari da shi, shi Allah ke wa haka. Ai shugaban ya gaya mana, ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u thumma al'amsalu fal amsalu. To Allah ka rangunta mana, Allah ka sassauta mana.
أو الجبل إلى أسفله.
Ko daga saman dutse zuwa ƙasan dutse, irin yanda in aka kwararo ruwa zai sheƙo a guje, to haka talauci yake riskar masoya ma'aikin Allah, soyayya ta haƙiƙa.
وفي حديث عبد الله بن مغفل.
Ya zo a cikin hadisin sayyidina Abdullahi dan Mughaffalu.
قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم.
Wata rana wani mutum ya taɓa cewa da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
يا رسول الله إني أحبك.
Ya ce, ya shugaba, haƙiƙa ni ina ƙaunarka.
فقال انظر ماذا تقول.
Bakin Allah ya ce, tsaya tsai kai tunanin abin da kake faɗa, ba magana ce sassauƙa ba, ƙaunata ba arha ne da ita ba, tsaya kai tunanin abin da kake faɗa.
قال والله إني أحبك ثلاث مرات.
Ya ce, wallahi ya Rasulullah, ina rantse ma da Allah ba na ɗar a cikin ƙaunata gare ka, ina ƙaunarka ya Rasulullah. Ya sake rantsewa da Allah, wallahi ya Rasulullah inni uhibbuka, har sau uku.
نعم. قال إن كنت تحبني.
Ya salam. Manzon Allah ya ce, to in kuwa har da gasken kana ƙaunata,
فأعد للفقر تجفافا.
To kai tanadin lifidi na talauci, don kuwa za ka sha naushin talauci, za ka sha kirma, za ka sha bara daga talauci, sai kai tanadin lifidi saboda irin barata da talauci zai maka. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan ne Bahaushe yake cewa wani hanin ga Allah baiwa ne ko? To Allah ka laddafa mana.
Amma a sai a ringa ganin wasu masoyan kuma suna da wadata da yalwa. Sai ka ga kuma wasu masoyan haka suna da yalwa, irin sai Shehu Umar Jilani da sai Shehu Alawi da ire-iren su.
Eh, ai Ubangiji karimi ne.
Na'am.
Ba yanda bai iya ba, cewa yake kuma sai ka ga wasu masoyan kuma Allah kuma ya huwace musu, kuma suna da wadata abin hannun. Shi ne ce ai Allah karimi ne, ba yanda bai iya ba. In ya ga dama kuma sai haɗa maka biyu. Ya haɗa maka istiqamar, ya haɗa maka soyayyar, kuma ya yalwata maka abin hannun. Amma ba ko da yaushe Allah yake haka ba.
Gaskiya ne.
Sun yi ƙaranci, sun ƙaranta waɗanda Allah yake wa haka. A haɗa maka waɗannan ni'imomin, to sun ƙaranta. Sai ka tona kafin ka samu wanda Allah ya tattara masa haka. Amin.
Ni zancen ba shi da
Amin, amin.
Rera shi. Tana cewa duka zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta arzuta ba shauran tsiya, ta yi sutura ta tufa da launi ban da ban labu da ta yi sha'ani irin na hawa.
To.
Ai da harshen su na sufa yake magana.
Na'am, algabta.
Wadatar da yake magana ai ita ce wadata a wajen sufi.
Na'am.
Baitukan Amir Jeshi ya tunasar da ni: duka zuciyar da ta so ka ɗaha da gaskiya, wallahi ta arzuta ba sauran tsiya, ta yi sutura ta tufa da launi ban daban, labudda ta yi sha'ani irin na hawainiya. To ta azuta wani arziki ake nufi tukun?
Haka ba, haka ba.
Arzikin wanda muke marmari ko wanne?
Mu da haka muke zato.
A ba shi ba ne, to ku gyatta.
Ta sha'ani irin na Ta sha'ani irin na hawainiya.
Ba shi ba ne. Ba shi ba ne.
Ana gaba.
Arziki na haƙiƙa, as-sa'adatul abadiyya, arziki madawwami.
Na'am.
Shi ake nufi.
Na'am.
Allah ya cika ka da imani. Akwai arzikin da ya kai imani?
Babu, babu, babu.
Ya cika ka da tsoronsa, akwai arzikin da kai wannan?
Babu.
Ya cika ka da ɗa'arsa, akwai arzikin da kai wannan?
Gaskiya babu.
Shi ne arzikin da yake faɗa.
Babu.
Ba fi cika ko ƙwandala ko naira ba. Wannan tarkacen banza ne da wufi.
Gaskiya ne.
Wannan ba shi ne sakamakon masoyin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga abin da shugaban da kansa yake faɗa, in har kana son sa da gaskiya, wannan tarkacen sai an raba ka da shi.
Wai wai wai, subhanallah.
Ai muƙabilin wannan arzikin faƙarin na su ahalillahi. Faƙari a wajensu ba shine ka rasa ficika ko ka rasa ƙwandala ba. Alfaƙaru ilallahi, wannan shine haƙiƙanin faƙari a wajen sufi. In ya ce maka, in aka ce maka wane faƙiri ko fuƙara ilallah, to ba waɗanda ba su da abin da za su yi cefa na yau ko na gobe ba, wannan ake nufi ba.
Na'am.
Alfuqara ilallahi haƙiƙatan
Na'am na'am na'am.
su ake nufi.
Na'am.
In ka ji kuma sun yi maganar wadata, to wadata ba ta aljihu suke nufi ba.
Sa'ada.
Wadata ta zuci ta suke nufi, wadata ta makarimul akhlaqi, wadata ta kusanci zuwa ga Allah, wadata ta ƙaunar Allah, wadata ta yarda Allah. Wannan suke nufi.
Na'am, masha Allah. ثم ذكر نحو حديث أبي
Saboda ta sha'ani irin na hawainiya, eh, shine. Dole yanzu ana cikin wannan hali, in an jima ana cikin wancan hali. Yanzu yanzu ana cikin wannan yanayi, in an jima ana cikin wancan yanayi. Kuma shi yanayin ba ana nufin cewa daga farin ciki zuwa baƙin ciki ba.
Farin ciki.
A'a, daga baƙin ciki zuwa wani baƙin cikin.
Ya Allah.
Daga wannan launi na baƙin cikin zuwa wani launin na baƙin cikin, shi ake nufi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka shugaban yake Mutawasilal ahzani.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Gaskiya ne.
To in dai kana da wata kima a wajen Allah, in kana da daraja a wajen Allah, in Allah ya sa ka a cikin lissafinsa, to a haka zai bakka.
Ya Allah, ya Latif.
Yanda aka yi wa shugaban nan, sai an yanko ma gado na shugaban.
Allah ba mu juriya.
Sai ka zama mutawasilan ahzani. Daɗi kai gaddin abin su suke ji, saboda ai ba bakin cikin suke kallo ba, daga abin bakin cikin ya zo musu. Su duk abin da ya zo daga mahalicin su gaddinsa suke ji. Irin yadda muke jin daɗin ni'ima, to su in ni'ima ta zo musu, in dai daga Allah ne, gaddinta suke ji. Saboda da ni'imar da ni'imar ba su suke kallo ba, daga ina suke, mafitar suke kallo. An san da su kenan. Ana sane da su kenan.
Wane mutum?
An sa su a lissafi kenan.
Allahu akbar, an hasabce su.
Suna cikin kulawa kenan.
Wane mutum? Allahu akbar.
Amin. Wanda ya samu Allah, me ya rasa?
Bai rasa komai ba.
Wanda ya rasa Allah, me ya samu?
Ba abin da ya samu.
Wannan shine ma'aunin.
Ba abin da ya samu.
Wanda ya samu Allah, me ya rasa?
Na'am.
Wanda ya rasa Allah, me ya samu?
Abin da ya samu, gaskiya ne.
ثم ذكر نحو حديث أبي سعيد بمعناه.
Sannan ambaci kwatankwacin hadisin Abu Sa'idin Al-Khudri, amma da ma'anarsa ba da lafazi ba.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في معنى المحبة للنبي صلى الله عليه وسلم وحقيقتها.
Ku ji alƙali ya fito abu kaza na mahabba, abu kaza aka fara mana bayanin haƙƙin ma'aikin Allah na mahabba. Aka komo zancen kuma alamun ladan ita mahabbar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan aka komo kuma alamomin mahabbar ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan aka komo kuma yaya magabata, wani irin misalai kyawawa magabatanmu suka bayar a fagen ƙaunarsu ga sayyidina Rasulullahi. To kuma har yau dai bai ƙoshi da bayani akan mahabbar ba. Yanzu ma zai sake shiga da mu cikin wani fannin kuma na ita mahabbar.
نعم، معنى المحبة.
Shine ma tushen ma mahabbar ma gaba ɗaya ma, me ma ake nufi ma da mahabbar tukuna?
وحقيقتها.
Ita soyayyar, an ce soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to me ake nufi da soyayyar manzan Allah?
صلى الله عليه وسلم.
Me haƙiƙar soyayyar manzan Allah ɗin?
نعم، اختلف الناس في تفسير محبة الله ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم.
Malamai sun yi saɓani a cikin fassarar ƙaunar Allah da kuma ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ake nufi bawa ya so Allah? Me ake nufi bawa ya so ma'aikin Allah?
نعم، وكثرت عباراتهم في ذلك.
Fassare-fassaren su sun yawaita a cikin wancananka.
وليست ترجع بالحقيقة إلى اختلاف مقال.
Amma a haƙiƙan lamari, in muka tsaya muka kalli waɗannan bayanai mabambanta na malaman musulunci, wannan bambancin fassare-fassaren nasu ba sa komawa ne zuwa ga wato saɓanin lafuzza, saɓanin jimloli da ibarori.
ولكنها اختلاف أحوال.
Wato tana komawa ne zuwa ga saɓanin halaye. Kowa halinsa a cikin mahabbar shi yake kallo. Da haka irin tasa mahabbar to ita ya sani. Da haka in zai wa mutane bayanin ya mahabba take, to sai ya musu bayanin mahabbar daidai yadda shi yake jin mahabba a tare da shi. To kuma tunda kowa yanda ni nake jinta ba lalle ya zama haka kai kake jinta ba, yanda kake ji ba lalle wancan ya zama haka yake ji ba, lalle wancan ya zama haka yake ji ba. To don haka sanda duk wani malami zai bayanin yaya haƙiƙar soyayyar ta manzo Allah take, to sai ka ji ya kawo wani bayani sabo ba na ɗan uwansa wani malamin da ya riga shi da yin bayanin ba. In ka je wajen wani malamin shi ma sai ka sake jin wani sabon bayanin. To wannan yana komawa ne ba akan ita kanta haƙiƙar mahabbar ba, tana komawa ne zuwa yanda shi kowane malami yake riskar ita mahabbar, yanda yake ɗanɗanarta. Saboda ita mahabba ita ma tana daga abubuwan da ba a iya riskar haƙiƙarsu, sai dai alamominsu. Tana daga abubuwa zauƙiyai, abubuwan da ɗanɗanarsu kake jinsu kake a tare da kai. Amma inda za a ce ka fito ka yi warwara, ka yi yanyana, ka kasa a faifai a yanda ƙauna take haƙiƙaninta, to in ka tashi duk iya ƙoƙarin da za ka yi ba za ka faɗi yadda haƙiƙa take ba. Alamu, duk abin da za ka faɗa za a ƙarke ne a cikin alamu.
Gaskiya ne.
Amma ba akan haƙiƙa ba.
Sai an ɗanɗana.
Saboda ai masana soyayya suna cewa la ya'rifu shauqa illa man yukabiduhu wala sababata illa man yu'aniha.
Haka yake. Gaskiya ne.
Soyayya, masoyi shi ya sanya soyayya take.
Kawai.
Amma babu wani bayani za a yi maka, shi kansa masoyin in ka ce ma bayanin yaya soyayya take, alamu zai baka kurin.
Gaskiya ne.
Amma ba zai iya yin bayanin yadda haƙiƙar soyayya take.
Gaskiya ne. Faƙala Sufiyanu.
Amin. Ina ba ku misali da kamar ɗanɗano ko? Shi yasa ai ake kiransu zauƙiyat. Da aka su ma kansu, shi kansa sufanci zauƙi ne. Iliman sufanci mafi yawancinsu zauƙiyat ne. Ɗanɗanarsu ake, ba sharhinsu ake maka ba.
Subhanallah.
A cikin zuciyarka ake kwarara maka su.
La ilaha illallah.
A ƙirjinka ake haska maka su. Ba littafi kake karantawa ka koyi sufanci ba.
La ilaha illallah.
Ba daga littafi ake koyan sufanci ba. Sufanci yana a layin Wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu.
Na'am.
Sufanci yana a layin wa 'allamnahu min ladunna ilma.
Allah.
Sufanci yana a layin fattaqullaha wa yu'allimukumullahu.
Na'am.
Sufanci yana a layin walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
Sadaqa Allah.
Sufayan muhsinin, maqamul ihsani.
Allah.
Duk waɗannan zauƙiyat ne. Ɗanɗana su ake.
Na'am.
Ba sharhantar su ake ba, ba karantar su ake ba. Mafi gajarta misali, ƙwayar sukari ka ɗauke ta, duk tsabagen fasaha da balaga da zalaƙa ta mai zalaƙar da balagar da fasahar a bayan duniyar nan, ba wani mahaluki da ya isa ya maka bayanin yadda haƙiƙa ɗanɗanon sukari take, babu shi. In akwai wanda yake san zai iya ya gwada ya gani.
Babu.
Yanda zaƙi yake, ba wanda isa ya ma bayanin yaya zaƙi yake. Yanda gishiri gishiri yake, ɗanɗanon gishiri yake, ba wanda isa ya ma bayaninsa. Yanda ɗaci yake, ba wanda isa ya bayaninsa. Yanda yaji yake, yanda tsami yake, yanda bauri yake, sai dai a ɗanɗana kurin.
Shikenan.
Sai dai bakinka ya gaya maka.
Shikenan.
To ita ko soyayya ba bakinka ne zai gaya maka ba, zuciyarka ce za ta gaya maka. Sai dai zuciyarka ta gaya maka.
Gaskiya ne.
Kamar da ɗanɗano ba bayanin wani mai bayani da zai bayyana shi, sai dai bakinka ya gaya maka.
Kawai gaskiya ne. Wa qala Sufyanu.
Amin. Malam Sufyanu Thauri ya faɗa.
Al-muhabbatu ittiba'u Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Ita mahabba, ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ita ce bin manzon Allah sallallahu alaihi sallama a zantukansa da ayyukansa da dukkan abin da ma'aikin Allah ya zo da shi.
Ka annahu iltafata ila qawlihi ta'ala.
Kai ka ce Sufyanu Thauri ya waiwaya ne zuwa faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, al-ayata.
Har zuwa ƙarshen wannan aya.
Na'am. Wa qala ba'dhum.
Shashin malamai sun faɗa.
Mahabbatu rasuli i'tiqadu nusratihi.
Ƙaunar shugaba sallallahu alaihi sallama ita ce ƙudirce lazimtar taimakonsa da dafa masa. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Wa dhabbu an sunnatihi.
Da kuma kariya ga sunnarsa.
Wal inqiyadu laha.
Da jawuwa gare ta.
Wa haibatu mukhalafatihi.
Da kuma jin tsoron saɓa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Wa qala ba'dhum.
Shashin malamai sun faɗa.
Al-muhabbatu dawamu dhikri lil mahbubi.
To kun ji dai kowa dai ga irin yadda ya shato yadda soyayya take shi a wajensa. Ita mahabba wato ita ce dawwamar ambato ga shi abin ƙauna. Kowane motsi ya zama ba abin da za a ji akan harshen ka sai ambaton wanda kake ƙaunar.
Allahu
Shi wannan malamin ya ce shi a wajensa wannan ita ce soyayya.
Gaskiya ne. Wa qala akharu.
Wani malamin kuma ya ce
isarul mahbubi.
Shine zaɓin abin ƙauna. Ka zaɓe shi akan san ranka da kuma san kanka.
Na'am.
Ka fifita wanda kake ƙauna akan san kanka da kuma san ranka.
Na'am. Wa qala ba'dhum.
Ya zama za ka iya fansarsa da ranka.
Na'am.
Shine ka zaɓe shi akan san kanka. San rai kuma shine abin da ya danganci sha'awace-sha'awace, abin da ranka take so.
Na'am.
Ya zama irin abin da masoyinka yake so, to shi ranka take so.
Allahu akbar. Wa qala ba'dhum.
Shashinsu kuma suka ce
Al-mahabbatu ash-shauqu ila al-mahbubi.
Ita soyayya ita ce ɗaukantuwa da begantuwa zuwa abin ƙauna.
Wa qala ba'dhum.
Shashin malamai suka faɗa.
Al-mahabbatu muwata'atu al-qalbi li muradi rabbi.
Ita soyayya ita ce dacewar zuciyar bawa ga abin da shine manufar mahaliccinsa.
Yuhibbu ma ahabba.
Ya zama bawa ba abin da yake so sai abin da Allah yake so.
Wa yakrahu ma kariha.
Ba abin da bawa yake ƙi sai abin da Allah yake ƙi. To wannan ita ce mahabba, in ji wannan malamin.
Wa qala akharu.
وقال آخر.
Wani kuma ya faɗa.
المحبة ميل القلب إلى موافق له.
Ya ce ita soyayya ita ce karkatar zuciya zuwa ga abin da yake dacewa da ita, abin da zai yardar da ita.
وأكثر العبارات المتقدمة.
Mafi yawan waɗannan fassare-fassare waɗanda suka gabata
إشارة إلى ثمرة المحبة دون حقيقتها.
Nuni ne zuwa ga alamomi da kuma 'ya'yan itaciyar ita soyayyar, amma ba bayani ne na haƙiƙanin yaya soyayyar take ba.
وحقيقة المحبة.
To, shi ma alƙali shi ma zai zira nasa gugan.
Allah.
Shi kuma a wajensa haƙiƙar ita soyayya
الميل إلى ما يوافق الإنسان.
Shine karkata zuwa abin da ke dacewa da ɗan adam.
وتكون موافقته له.
Wannan karkata tasa gare shi takan iya kasancewa
إما لاستلذاذه بإدراكه
ko ta fannin jin daɗin wannan abu, takan riska abin da za ka gani a ido, kyansa ya ƙayatar da kai, abin da za ka shaƙa ta hanci, ƙanshinsa ya ƙayatar da kai, muryar da za ka ji ta ta kunnenka, wannan zaƙin muryar ya ƙayatar da kai, abin da za ka ɗanɗana da harshenka, wannan ɗanɗanan ya ƙayatar da kai, ko abin da za ka taɓa, daɗin laushinsa ya ƙayatar da kai.
نعم، كحب الصور الجميلة.
Eh, ko abin da idanunka zai gani, abu halitta kyakkyawa, kamar yadda aka wato jarabci ɗan adam da san surori masu ƙaye.
والأصوات الحسنة.
Fure ne ka kalla mai kyau, sai ya ƙayatar da kai, sai ka ji daɗin kallonsa da kai. Ai. Mota ce ma ta ƙeru, ka ganta wata ziƙaƙƙiyar mota, in ka gani sai ka ga ta ƙayatar da kai, ta burge ka. Gida ne za ka wuce, in aka ƙanƙara shi, aka ƙera shi, ya ƙeru, sai ka ga ya ƙayatar da kai, gidan nan ya baka sha'awa.
والأصوات الحسنة.
Eh, da kuma muryoyi masu daɗi.
والأطعمة والأشربة اللذيذة.
Da abinci, nau'o'in abinci masu daɗi, da kuma kayan sha masu daɗi.
وأشباهها.
Eh, da alawoyi masu daɗi.
نعم، وأشباهها.
Da ire-iren waɗannan.
مما كل طبع سليم مائل إليها.
Daga dukkan abin da wato ɗabi'a ta ɗan adam wanda yake mai lafiyayyar ɗabi'a yana karkata zuwa ga ire-iren waɗannan abubuwa.
لموافقتها له.
Saboda dacewarta da abin da ransa take so.
أو نعم، أو لاستلذاذه بإدراكه.
Ko saboda jin daɗin wannan abu da ya riska ta kan maɗosanan
بخاصة قلب عقله وقلبه.
E, ta kan maɗosanar hankalinsa da kuma maɗosanar zuciyarsa.
نعم، معاني باطنة.
Ya zama ya riski wasu ma'anoni waɗanda suke ɓoyayyu a cikin wannan abu, wanda yake abin da ake cewa kamar mata hata suturi kenan. Ba abin da ka kalla da ido za ka gani ba, a sai ka yi amfani da madubin ƙwaƙwalwarka da madubin tunaninka, sannan za ka gano kyansa da ƙayansa.
باطنة شريفة.
E, waɗanda suke ɓoyayyu, maɗaukaka.
كحب الصالحين.
Kamar me? Kamar soyayyar da ake wa nagartattun bayan Allah. Ba saboda ƙiran halittar salihai ake son su ba, ba saboda iya sa tufafi ko adon da yake jikin tufafinsu ake son su ba. Wata ma'ana ce kyakkyawar gaske a tare da su, wacce ita ce me? Kyan ɗabi'a, kyan halayya, kyawawan ayyuka. Wanda wannan ba da ido kake fassarawa, ko idonka ya gani, hankali shi zai fassara maka kyan abin, zuciyarka ta fahimci kyan wannan abu da ƙayan wannan halayya da wannan ɗabi'a.
نعم، والعلماء وأهل المعروف.
Da ƙaunar da ake yi wa malamai duk a wannan layin ce, da ƙaunar da ake yi wa mutanen kirki duka.
والمأثور عنهم السير الجميلة.
Da kuma ƙaunar da ake yi wa mutanen da aka ciro wato labarai masu kyau daga gare su.
والأفعال الحسنة.
Wani yayin ma ba sai ma wata sifa haka kyakkyawa a layin makarimul Akhlaqi na kamar ka ce gaskiya ko riƙon amana ko gudun duniya ko tsoron Allah, mujarradin kamar jarumta ma. Jarumta ba ga Iliya ba, yanzu ya shiga bakin duniya, Iliya ɗan mai ƙarfi. Kaga ba yawan sallah ce ta bashi wannan shuhurar ba, ake mararin wannan labari nasa, ba wata nagarta ba, ƙarfin ƙwanji kurin. To, mun zo gaba ne?
Eh, gaba ce nan. To, fa inna ɗaba al-insani ma'ilun ila shaghafi.
Saboda ɗabi'ar ɗan adam mai karkata ce zuwa ga wato jarabtuwa da ƙaunar ire-iren waɗannan, bi amsali haula.
Bi amsali haula'i.
Eh, jaraba ƙaunar irin waɗannan, ire-iren waɗannan.
Hatta ya buluga ta'assub bi qaumin li qaumin.
Har dai ya zama wato tsabar marin baya wanda yake haifuwa ta kan ƙauna, ta kan soyayya, ya kai wasu mutanen a cikin wasu mutane da suke ƙaunarsu.
والتشيع من أمة في آخرين.
Wa tashayyu'u kuma hatta ya buluga tashayyu'u, kuma marin baya da dafawa ta wasu mutane ga wasu mutane.
ما يؤدي إلى الجلاء.
Ya kai zuwa ga haddin da zai iya bayuwa su yadda a kore su da gidaddajinsu a saboda wanda suke ƙauna.
نعم، عن الأوطان وهتك الحرم.
Ko su yadda a saboda waɗanda suke dafa ko suke goyawa baya a keta mutuncinsu, a ci mutuncinsu.
واحترام النفوس.
Kai akwai ma yayin da ma abin zai bayu ma in ƙaunar ta yi ƙarfi, marin bayansu ga wanda suke marawa da kuma dafawa su ga wanda suke ba dafawa, a sanadiyar haka ma za su iya rasa rawukansu.
أو يكون حبه إياه لموافقته له من جهة إحسانه.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi أجرني من النيران يا خير راحمي وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا
وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النير ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ولاتباع المصطفى وفقنا، ومنه من ياه به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا،
ومنه من ياه به فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا،
ومنه من ياه به فارزقنا.
وقسم
بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى همانا. وقسم بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى حمانا. وقسم بقهر كل من آذانا، ومن بسوء قد نوى حمانا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما بدي. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون والدنيا ويوم الدين.
في الدين
واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين.
واجعلني
المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعلني المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعلني المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره، ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن باقي، ومن سعد منهم ومن شاقي، صلاة تستغرق العد وتهي ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.